A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan sabon shiri namu mai taken suna Lafiyar Uwa, wanda ni Ummu Kulsum Mika'il zan gabatar tare da babbar baƙuwar mu, Malama Amina Muhammad. Babbar baƙuwa, barka da zuwa. Shi wannan shiri namu zai magana ne akan ita mace da abin da ya shafi mace da ɗaukan ciki, da inda ta tarbiyyantar da cikin tun yana, da inda ta tarbiyyantar da yaro ɗin tun yana cikin ciki, da har da haihuwan shi, da irin abubuwan abincin da ya kamata ita mahaifiya ta ci, da dai komai da ya shafi ciki da ita mahaifiyar. Don haka farko dai, kafin mu koma, kafin mu shiga cikin shirin, muna son ita babbar baƙon mu ta ba mu irin takaitaccen tarihin kanta. Malama, bismillah.
Assalamu alaikum. Ni sunana Amina Muhammad. Ma'aikaciyar lafiya ne da ke aiki da jihar Kaduna da ƙaramar hukumar Zaria. Ina aiki a wani asibiti a nan ƙaramar hukumar Zaria. Farko na yi karatun unguwar ne, sannan na zo na yi karatun jinya, na yi karatun public health, wanda yanzu muke aiki a asibiti inda ake awon ciki da kuma karɓan haihuwa da yara da duba yara. Insha Allah.
To yanzu dai za mu shiga cikin shirin. Farko dai malama ta mana bayanin meye wace ce unguwar zoma.
To, ita unguwar kamar yadda ake ce mata midwife a turanci. Unguwar zoma a tsari na aiki ita ce wadda ta je ta yi karatu akan abin da ya shafi harkar unguwar zoma a makaranta wacce take sananniyar makaranta na harkar unguwar zoma, ta yi karatu, ta yi jarabawa, ta ci jarabawa, aka mata registration, aka ba ta number registration ɗinta, kuma take aiki, aka yarda kuma da wannan aikin a nan ƙasan da take aiki. Wannan ita ce unguwar zoma.
Kaman wa'insu ayyuka ne ayyukan kaman da ya hau kan ita unguwar zoma?
Akwai ayyuka da yawa da suka hau kan unguwar zoma, musamman ayyukan da suka fi hawa kanta shine kula da mai ciki a lokacin da take da ciki, da kuma karɓan haihuwa, da kuma lura da yaron da aka haifa bayan an haife shi a wannan lokacin.
To kama
Tana da ayyuka da dama. Farkon aikin unguwar zoma shine, da farko tana da aiki na lura da ita mai ciki, shine tun da farko za ta fara, ita mai cikin idan ta zo, ita unguwar zoman nan za ta zaunar da ita, ta ɗauki bayanai a game da ita mai cikin. Da farko za ta tabbatar da cewa ita wannan matan da ta zo da wannan bayanin tana da cikin ma. Don haka akan je a yi mata wasu gwaje-gwaje wanda ake tabbatar da cewa tana da ciki ɗin. Sannan za ta ɗauki kamar kin ga akan buɗe mata kati a asibiti tun da farko. Za a ɗauki sunanta, shekarunta, yawan haihuwanta. To dole saboda ana so a san sunanta, za a san shekarunta. Kin san shi ciki wani lokaci akan shekarun mace yakan tabbatar da yadda za a samu lafiyan wannan cikin da kuma yadda cikin zai tafi, saboda idan shekaru suka yi nisa ana samun wasu matsaloli, in shekaru suka yi ƙaranci shi ma ana samun wasu matsaloli. To kuma akan auna nauyin mai ciki ɗin, saboda wata za ki ga tana da ƙiba, wata kuma nauyinta bai kai ba, da wasu abubuwa irin waɗannan. To sannan bayan nan kin san akan je a yi wasu gwaje-gwaje wanda za a tabbatar da cewa tana da ciki. Akan yi gwajin fitsari, akan yi gwajin jini, sannan akan yi, idan aka yi gwajin fitsari aka tabbatar da cewa tana da ciki, to daga nan ne za a fara gwajin a tabbatar cewa cikin yana nan. Za a yi wani abu da ake ce mishi monitoring, shi kula da yadda ciki ɗin yake girma. Tunda kin ga shi wannan aiki ne na unguwar za a zo a duba a ga yanda cikin mai ciki ɗin yake girma lokaci bayan lokaci bayan ta riga ta zo. Wannan aiki ne na unguwar zoma na lura da wannan. Sannan za ta lura da shi yaron da ke ciki, tunda kin ga ga mai cikin ga kuma yaron da ke ciki, za a ga yanda yaron shi ma yake girma, yana cikin na ƙara girma, cikin na motsi, wasu abubuwa zuwa lokaci bayan lokaci. Sannan kin san da yawa mai ciki idan ta zo akan ɗaura mata hannu saboda a tabbatar cewa ba ta da hawan jini, Tunda shi kin ga wasu da yawa za ki ga suna da gado kamar na hawan jini ɗin, ko kuma a lokacin da suka samu cikin ne suke samun wannan hawan jini ɗin, to shi ma yakan iya zama matsala. Shi ma wannan duk aikin ungozoma ne ta lura da wannan. To sai kuma wasu abubuwa da za su biyo baya daga nan, sai kuma a fara lura da, kin san sukan zo ɗin shi ma ana yi musu wani gwajin jini wanda ake lura da irin kaman kin san akwai wani abu da ake ce mishi irin yawan jinin da take da shi, za a gani ko jinin da ke jikinta zai ishe ta, saboda ana gudun kada a samu wani abu da ake ce mishi anemia, wato na rashin isasshen jini a cikin jiki.
Jinin jikin mahaifiya.
Don haka shi ma duka idan ta zo a wannan lokacin duk za a yi mata wannan gwajin saboda a tabbatar da cewa jinin jikinta ya kai daidai yadda ya kamata mai ciki ta kasance, saboda tun da farko a gane cewa jinin jikinta ya kai yadda ya kamata mai ciki ta kasance, kar ya zo ta kasance tana da wani abu da ake ce mishi anemia, domin za a iya samun matsala daga girman cikin da kuma ita yadda cikin yake tafiyar da kanshi.
To yanzu kamar ita kamar mahaifiya, wani alamomi take ji a jikinta za ta gane cewa tana da ciki kafin ta zo gurin su unguwar zoman ta musu bayani?
To da farko dai kin san akwai alamomin ciki waɗanda suke tabbatattu, waɗanda su za su tabbatar da cewa akwai ciki ɗin. Akwai alamomi kuma wanda ake ganin kamar na hasashe ne, waɗanda ba wai dole su tabbatar da cewa wai ciki ne ko ba ciki ba. To alama na farko da za ta fara lura shi ne wanda zai sa ta gane cewa wataƙila tana da ciki, shi ne al'ada ya ɗauke. Kawai ta ga tana, kin san mace tana al'ada duk wata. Bayan sati 4 za ta yi al'ada, kamar bayan kwana 20, wata kwana 26, wata 28 za ta ga al'ada ya dawo. To kawai sai ta ga kwana 30 al'ada bai dawo ba. To daga nan za ta fara tunanin ko ciki take da shi. To kin ga alama na farko. To wata wani lokaci ba za ta zo asibiti a wannan lokacin ba. Za ta zauna dai ta dinga hasashe, ta ga zuwa bayan wani wata ɗayan, ta ga wata 2 kenan, ta ga alaman ba ta ga al'ada ba, to wannan za ta fara tunanin tana da ciki. To amma kuma ba zai zama lallai wai ciki ne ba. Tunda wani lokaci za ka ga akwai matsaloli da suke haifar da za ka ga mace kawai al'ada ya ɗauke kuma ya zama ba ciki take da shi ba. Wanda zai iya zama wasu cututtuka ne da suka same ta, tunda akwai matsaloli da mata suke fuskanta. Misali kamar za ka ga akwai wasu matsaloli irin na ƙaiƙayin gaba ɗin nan da wasu suke yi, mafi yawanci ƙwayoyin cuta ne wasu sukan samu. To daga nan kawai idan aka bari ba a yi maganin shi ba har cutar ta yi nisa, to za ta iya kaiwa ga har ɗaukewar al'ada ma. Shikenan sai ki ga wata ta bar yin al'ada, sai daga baya ta fara wannan matsalolin ciwon mara ɗin wane ne, kuma sai ga wasu suna daga nan sai su fara hasashen ko ciki, to ba ciki ba ne. Wannan rashin ɗaukewar al'ada shi ne alamar farko wanda zai iya tabbatar mace za ta fara tabbatarwa tana da ciki. To akwai wasu alamomi da wasu suke gani, wata za ki ga kamar ta fara kasala, wani amai, zaɓen abinci, irin rashin, kuma wata ma ba ta iya cin abinci, irin waɗannan su ma ba za su iya tabbatar da cewa ko ciki ba ne. Shi dai ɗaukewar al'adan shi ne babban alama na farkon ɗaukewar ciki, tunda abubuwa da yawa sukan haifar da wancan.
To kamar da kika yi maganan shekaru, farkon abubuwan da aka fara tambayan ita mai ciki ɗin shekarunta, to shi shekarun yana da wani abu ne a gurin ɗaukan ciki ko gurin haihuwa?
Eh, ƙwarai da gaske. Mafi yawanci za ki ga wasu akan yi aure da wuri. Wasu za ki ga an mata aure, za ki ga kamar 'yan mutanen karkara an ma yarinya aure kamar shekara 14. To wasu sau da yawa za ki ga ta samu ciki a wannan lokacin. Dama abin da ya sa ake tambayan su shekarunsu saboda a fara shirye-shirye yadda za a tafiyar da wannan cikin har zuwa lokacin haihuwa. Idan shekarunta suka yi ƙaranci, wasu za ki lura ita kanta ƙungurinta bai riga ya yi ƙwari yadda ma za ta iya haihuwa ba. To a haka wani lokaci yaron in ya girma gaskiya ba za a iya barinta ta haihu da kanta ba, tunda za ta iya samun matsala a gurin haihuwa. To wata kuma idan shekarunta suka yi nisa, wasu gaskiya ba su fara haihuwa da wuri. Don kwanaki mun samu wadda ta samu ciki sai da ta yi aure bayan shekara 20 sannan ta samu cikin farko. Kuma tunda shekarunta sun yi nisa, akwai tendency za ta iya samun matsalolin hawan jini, wani lokaci ma cikin bai isa haihuwa ba ma cikin ma zai iya fita.
Ta haife shi.
Don haka da ta samu wannan cikin tana da shekara kusan 30 da wani abu ta samu cikin farko. Ta dinga samun matsaloli na hawan jini ne, kuma ta zo ta samu wannan matsalolin na laulayin nan da ya yi tsawo, kuma shekarunta sun yi nisa. Don haka cikin ma bai ma isa haihuwa ba, yana wata 7 aiki aka mata aka cire cikin. Ya fitar da bakwaini saboda cikin ya yi wannan. Amma wasu kuma za ki ga ko da ta kai shekara 40 ne za ta samu cikin, amma ana lura da ita a hankali a hankali, in haihuwa ya zo ya kasance ta haihu a asibiti ne Saboda a kula da ita saboda matsaloli da ake gudu na zuban jini. Yanda wasu bayan shekarunsu sun yi nisa kuma idan mutum ya zo haihuwa ɗin zai iya samun matsalar jini ya ta zuba da yawa. Shi yasa mafi yawanci ake tambayar su shekarunsu saboda wannan lalurorin.
Laluran zuban jini ɗin.
Yawwa. Sannan wasu kuma kamar akan kin ga ai ana musu tambayoyi kamar haihuwansu nawa. Kin ga ita mai haihuwan fari bata ma san meye ciki ba, bata san meye haihuwa ba. Wasu dai da yake yaran yanzu wasu sukan yi ɗan bincike-bincike a takardu da karance-karancen su da waye sukan ji meye ciki amma ba su san meye ba tunda ba sun taɓa samu ba ne. Idan cikin ya zo matsalolin suna yin yawa. Za ka ga ta samu ciki yau matsala daban, na gobe daban, na waye daban, kin ga mai cikin farko kenan. Don haka ta haihu bata san ya zai zo ba. Za ki ga sun zo kawai suna zaune yasu yasu ƙawaye suna labari. Tana ai ni in na haihu ranar haihuwa ma wata cewa take ma tana bacci za a tashe ta ta haihu, to kin ga ba haka ba ne. Don haka mai cikin farko dama akan zaunar da su za a yi musu bayani. Ciki ana kulawa da shi, ana musu bayanin abubuwan da ya kamata su yi da wanda ya kamata kar su yi da waye duka gashi nan. Kin ga ba kamar wanda ta haihu na farko za ta zo ta yi na biyu zuwa na uku, na huɗu, na biyar ba. Sannan me ita kuma mai haihuwan farko kin ga wasu kamar ma hankalinsu bai kai ba, za ki ga ta yi ta wani wasan guje-guje, ta yi nan ta yi can, kin ga yana iya jawo wani lokaci ma lokacin haihuwa bai yi ma ba ɗan ya fito. To kuma wani lokaci tunda tana samun matsalolin lalurar tunda ana musu bayani kan cin abinci ta ce ita abinci ma ba za ta ci ba. Dole sai an zaunar da su, shi yasa ake tambayan su wannan shekarun nasu da kuma haihuwarsu nawa saboda a ji yadda za a taso da matsalolinsu tun kafin haihuwa ya zo.
To sai kuma da kika yi maganan kamar in jini bai kai ma mutum ba gurin gwajin jini, in jini bai kai ba, shine yake faɗa daidai tana da cikin ne za a bata abinci ta dinga ci, ko sai ta zo haihuwa ne za a ƙara mata jini, ko tana da cikin cikin ne za a ƙara mata jini ɗin?